Ba wani shugaban ƙasa da ya kai Tinubu. In kuma akwai, mutum ya zo ya faɗa.
Sai mu yanzu muka fahimci da cewa mutanen da suna ma fatan sharri din sun fi mu mu da muka maka fatan alkhairi ma.
Na rantse da girman Allah, shugabanni, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah.
Matasan Arewa sun fusata, sun tsitstsinewa Rarara albarka saboda goyon bayan gwamnatin Tinubu da ya yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine matasan Arewa gaba da baya, 'yan TikTok ne, 'yan Facebook da 'yan Instagram, sun sako Rarara a gaba bacin wata sabuwar waƙa da Rarara ya saki inda ya yabi Tinubu. Sannan kuma aka yi hira da shi, ya ce babu gwamnatin da ta yi aiki kamar na Tinubu. Lalle Rarara da ya haɗu da fushin matasa a TikTok, inda a halin yanzu kwashe masa albarka kawai ake tsine mai saboda irin baɗala da kuma abubuwan da ya aikata. Kwata-kwata bai wuce sati 1 zuwa 2 da sako uwarsa daga hannun 'yan bindiga ba, amma a halin yanzu Rarara har ya koma ruwa, ya fara yabon gwamnatin Tinubu kan cewa babu gwamnatin da ta kai ta a Najeriya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Taba sanin cewa Rarara kai butulu ba ne sai yau. Nan aka kama mahaifiyarka, 'yan arewa ga baki ɗaya sun fito suna cewa uwa ce, Allah ya fidda maka ita. A tsakanin mu mu 'yan arewa har mun fara faɗa da junanmu saboda wasu daga ciki sun fito suna maganan cewa gwanda da aka kame ta. Wallahi sai mu yanzu muka fahimci da cewa mutanen da suna ma fatan sharri din sun fi mu mu da muka maka fatan alkhairi ma. Mu mun ɗauka a yanzu zaka fahimci matsalar arewa, kai ma zaka sa baki akan matsalar arewa, amma kana maganan cewa ba wanda ya kai Tinubu, sannan kana maganan cewa ai wannan zanga-zangar kai baka goyon bayanta da sauransu. Ya kamata a ce Rarara ka fahimci menene rayuwa. Nan aka kama mahaifiyarka, kowa yana cewa uwa ce, Allah fidda ta, Allah fidda ta. Ashe ba mu sani ba kai duk uwaye sora da ake kama su baka damu da su ma ba. Allah samu dace.
Ba wani shugaban ƙasa da ya kai Tinubu. In kuma akwai, mutum ya zo ya faɗa. Akwai national rally da Warkale ce zai yi da ni, zan je jihata da izinin Allah in fito in kuma nuna abubuwan da Tula Tinubu. In akwai wanda nashi ya kamar nawa zai faɗa. Babu. Yabon gwani ya zama dole. Taken wannan ni fita ta kenan. Ni a riga ta zan rubuta yabon gwani ya zama dole. In akwai wani, in kuma rubuta abin da yi, kai ka kawo naka, kai ka faɗa abin da yi. An riƙe kuɗin gama ya da su, ya mana ministry. Na ƙyale magana boda ma, ya ce a buɗe boda kuma a shigo da abinci ba haraji. Haba da Allah, wani me yasa kuke haka ne? Dan Allah dan Annabi, so ɗaya ma da ba za a yi mutumin nan ba.
Zuwa ga Rarara, dan Allah duk wanda ya samu wannan bidiyon ya taimaka ya tura ta, saboda ina so lalle lalle ga wannan bidiyon. Tsakani da Allah, Rarara, baka da adalci wallahi, baka da imani, baka da tausayi. Tausayin da mutane suke maka abin da ya faru da mahaifiyanka, amma abin da zaka fara sakawa yasa aka ce akwai mutanen da in ma ka tausaya musu to zunubi ka aikata, saboda su ba tausayin ka suke ji ba. Da sun ga samu dama, ko mutuwa za ka yi ba matsalan su ba ne, matuƙar su za su samu mafita akan lamarin nan nasu. Wannan bawan Allah da ka zo kana cewa wai yaban gwani ya a dole, dama yaban gwani ya zama dole. Saboda menene? Bari in gaya muku gaskiya, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, har ga cikin zuciyana ban taɓa yarda cewa an kama mahaifiyar Rarara ba. Siyasa ne fa, me ba mu gani ba siyasa? Daidai gwargwado mun ga abubuwa iri-iri, saboda wanda suke kaman nan fa ba fa mutane ne da suka san ya kamata ba, kuma ba mutane da suke tsoron Allah ko suke tsoron wani ba. To in kuka tsaya kuka gani, duk abin da aka ce gashi an yi kame irin wannan yayi trending, wallahi sai sun daura shi a media, sai kowa ya gani, sai kowa ya gani. Wai an zo ana bidiyo tana nan farfashe, wata uwa ne ba za ta iya taimakon ɗanta ba saboda ya samu abin da yake buƙata. Don muna da iyayen nan fa, magana ta Allah fa, ba wanda ya kai uwanka son ka. To wanda ba ma mahaifiyanka ba komai ba ma zai iya maka acting irin wannan. So a sa misali an kama ta yanzu, kai akwai gwamnati da aka taɓa yi wanda aka kama mahaifiyanka? Akwai gwamnati da aka taɓa yi wanda abin har ya zo kanka kaga yadda ake ji? Tsakani da Allah fa. Sannan abu na gaba, wai yaban gwani ya zama dole, wai babu gwamnatin da ta yi irin nasu. To abin da nake so in tambayi Rarara a nan shine, tun da aka zo ana mulki, wane ne suka zo suka cire subsidy, wanda shi ne ya sa dan talaka ya shiga masifa da tashin hankali? A cire, wai kun je an buɗe boda, an ce a shigo da abinci ba tare da haraji ba, harajin banza da wofi, kayan wajen banza da wofi. A sauƙaƙa mana a ƙasan mana, me ba mu da shi? A sauƙaƙa mana a ƙasan. Wai maimakon a bi hanyar da za a ƙara investing talaka. Bari in gaya muku, talakawan Najeriya da mu duk mu ne a cikin talakawan. Magana ta Allah ta Annabi, in dai aka zo aka ce za a ringa maganganu irin na son zuciya, kowa idan ya fito babu cikakken arabi, babu cikakken na boko, amma wai shine zai ringa magana akan makomar al'umma, to an shiga uku ba. Magana ta Allah fa kenan. Saboda mene? Wato in jifa ya wuce kaina ya hau kan uban kowa ba matsala ba ne.
Barka da dawowa. To bayan waɗannan fayafayen bidiyoyi na farko da kuka gani, A halin yanzu ma akwai wasu bidiyoyin wanda suke ƙunshe da irin yadda ake ta mayarwa da Rarara martani kan rashin mutuncin da ya yi. Lalle Rarara ya fusata jama'a, domin kuwa a halin yanzu kowa haushinsa yake ji, musamman ma a arewacin Najeriya. An yi ɗauki ba daɗi a watan da ya gabata zuwa yanzu kan ganin an je an ceto uwar Rarara, masu addu'a na yi, masu fatan alheri na yi, kai hatta maƙiyan Rarara sun ji tausayi, sun yi addu'a Allah ya kuɓutar da ita. Amma yanzu maimakon Rarara da ya fito ya samu dama uwarsa ta dawo, ya fito ya goyi bayan al'ummar da ta tsaya masa, sai kuma ya sake komawa gurin ɗan siyasa domin ya ci gaba da roƙo da kuma abubuwan da yake, cewar wani daga cikin wanda za mu kawo muku faifan bidiyoyinsu ku kalla. To masu sauraro, ga nan ci gaban nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa.
Na rantse da girman Allah, shugabanni, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Kai daman wannan tsinan nan na gama da kai, mutsiyaci ne kai, ai daman uwarka ta yi maka baki. Duk wannan ladabin da kake nunawa ai duk na banza ne, dan wahala, duk kun sa yaran mutane sun zama barayi. Daga an kama wancan ya saci abu kaza, sai an kama wancan yayi kwacen waya, sai an kama wancan yayi abun nan. Da duk ba a yi shekarun bayan ana yin wannan abun, Allah ya tsina. Yanzu irin karuwar yara ƙananu, ka ga yarinya ba ta fi shekara 13 ba zuwa 15, wai yarinya wai karuwa ce, zuwa take ana amfani da ita ana biyan ta. Kai wallahi in ba lokaci yayi na matasa da su fito su dinga faɗa gaskiya ba, Allah ya tsina. Eh, akwai aikin yi ne? Kaga mutum ƙato jibgege ya gama karatu amma babu aikin yi, uwarsa ce da ubansa suke ci da shi, kuma ku ce ba za a fito a gaya muku gaskiya ba. Yara ƙananu duk sun zama yan iska saboda babu abinci. Eh, a Najeriya na rantse da girman Allah kan kaji kai mu fa a lokacin mu ko wallahi tallahi zuwa za mu yi gidan su aboki mu shiga ga abinci nan mu je mu zuba mu ci. Amma yanzu wallahi in yaro ya kwankwasa gida aka ce wane ne, aka ce wane nan, haka za a ce ku shiga ɗaki ku ci abincin, ga wane nan ya zo. Fi sabilillahi, to billahi lazi wa ramanu ba za mu zuba ido muna gani ba. Eh, in ba mu da ƙarfin da za mu yi da dantse ko kuma a'a da ajiyu, to muna da ƙarfin baki da za mu faɗa kuma sai an ji mu wallahi. Allah ya saka mana, Allah ya bi mana aikin mu. Wallahi tallahi duk wanda ake kamawa ba laifinsu ba ne ba. Wata yarinyar ma in ka ce me yasa ta fito, wallahi kuka za ta fashe maka da shi. Wallahi Allah ya saka mana. Ai Allah ya kai mu ranar yau mutubula saraki da a sha kallo, za ku yi mamaki, duk ku tara daga ku sai iyalanku. Yasa gashi nan iyalan naku duk kuke haihuwa banza a wofi. Yaro ka haife shi dan ƙarami, kaga yaro yana bariki. Dan kutumar uba, yan tsinannin bura uba. Allah ya isa, Allah ya tsine muku gotsin uwarku.
Shugaban ƙasar mahaukata ya yi sabuwar waƙa jama'a. Yunwa daram, talauci daram, rashin tsaro ma daram. Ya zanga-zanga, duk wani zanga-zanga na ce kaji wannan waƙan? Na ce sunan waƙan yunwa daram, rashin tsaro ma daram. Sannan kuma ga talauci daram. Kai, shugaban ƙasar mahaukata waƙa ta ƙare. Billahi na zai ina gai zuwa gaba ma Tinubu zai dinga zaki a zo wajen ayi. Yan Najeriya, duk wani zanga-zanga ya kamata ya ji wannan waƙan. Abinda za ka yi zanga-zanga a kansa an ƙarfafa maka gwiwa a wannan waƙan. Sunan waƙan yunwa daram, talauci daram, rashin tsaro ma daram. Dama a kai za mu yi zanga-zanga. Wani shugaban ƙasar mahaukata.
Ko kai Kirista ne ko kai Musulmi ne, ka san darajar ma'aifiya. Aka ce mutumiyar kirki ce, wasu abubuwan ma ita take sa ka kake raba mutane abubuwa. Tana zaman lafiya da mutanen yankinta, sannan kuma tana kyautata musu. To dalilin wannan kyautata musu da take ƙila shi ne Allah ya dube ta, ya sa mutane suke ta mata addu'a. Domin duk mai abun alkhairi bare taɓa faɗuwa ƙasa ba. Kowa ya yabe ta, ko ta ina ana maganan mutumiyar kirki ce, mutumiyar kirki ce. Aka ta mata addu'a. Wasu a social media nan suka zo suka ringa faɗan abun da mutane suke faɗa akan ma'aifiyarka. Wasu suka ringa yankewa, aka ringa zagin su, an nuna mata soyayya. Ko da kai ba nuna wa 'yan arewa soyayya kake yi ba.
Amma kai aka ɗau zuciyar Musulunci da Krista da Musulmi da kowa na Arewa yana baƙin cikin abin da ya faru da ita, ko da ba ita ɗaya ba ce kawai ma'aifiya tsohuwa wanda aka taɓa ɗaukewa, amma nata sai ya zama na daban domin alkhairin da take wa mutane. Allah ya dube ta da idon rahama. Dan Allah, idan mu 'yan Arewa mun maka wani abu, dan Allah idan mun maka laifi, dan Allah ka yafe mana, dan Allah ka yafe mana, ka yafe mana, ka yafe mana. Ba batun PDP ko APC ko Labour ko Kwankwasiya ake yi ba, batun al'umma ake yi. Ba batun Krista ko Musulmi ko pagan ake ba, batun al'umma ake yi. Batun al'umma, ba batun ɗan ɗarika, ɗan Izala, ɗan Shi'a. Kowane aƙida kake, kowane addini kake, kowane fati kake, mu dawo mu duba abin da yake faruwa da al'umma. Kashe-kashe, rashin tsaro na damun, yunwa, baƙin talauci. Dan Allah, dan darajar Manzon Allah, idan mun maka laifi mu 'yan Arewa, ka yafe mana. Dan Allah ka yafe mana. A matsin rayuwa da ake ciki, ana ta ƙoƙarin a yi zanga-zangar limana. A yau ko jiya da daddare ka daɗa sake waƙan ana godiya daram damdam, komai muna da shi. Dan Allah, dan darajar Manzon Allah, idan mun maka laifi mu 'yan Arewa, dan Allah ka yafe mana, ka yafe mana dan darajar Manzon Allah. Idan mun maka laifi, dan darajar Manzon Allah ka yafe mana. Dan Allah muna roƙonka ka yafe mana idan
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa matasan Arewa sun fusata akan Rarara, inda suka tsitsine masa albarka. Lalle Rarara ya mai da hankali, domin ko matasan nan a fusace suke. Duk dai wannan baya rasa nasaba da irin yadda aka yi ta fafatawa domin ganin an ceto babar Rarara daga hannun 'yan bindiga. Bayan an ceto ta daga hannun 'yan bindiga kuma, sai reshe ya juye da mujiya. Rarara ya juya wa al'umma baya, ya goyi bayan gwamnatin Tinubu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku daure kuma ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku daure kuma ku danna har da alaman ƙararrawa, domin ita alaman ƙararrawa ita ce za ta dinga baka dama domin ka dinga jin abubuwan da muke yi da zaran mun ɗora. To ma sauraro, ku huta lafiya.